Da suke tabbatar da rububiyarsa da uluhiyarsa akan halittarsa. Ina shaida na Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine shugaban na farko da na ƙarshe, wanda Allah ya turo shi da halaye da ɗabi'u masu kyau mafi karamci. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da sahabbansa da suka bi shi da kyautatawa, ma'abuta girma da falala da ɗaukaka da daraja, wanda suka so annabi son gaskiya, suka ƙaunace shi irin ƙaunar da ta tsallake dukkan tunanin wani ɗan adam, suka fifita son annabi akan dukiya, suka fifita son annabi akan 'ya'ya da matansu, da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe, ita ce ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, 'yan uwana musulmi masoya Allah, ya tabbata a wajen musulmi a duniya cewa sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ita ce maɓuɓɓugar shari'a ta biyu ta musulunci. Ma'ana, ana karɓan saƙo ne na shari'ar musulunci daga Alƙur'ani sai kuma sunnar annabi. Idan ba a gane ba, ba a iya yin addini na musulunci, inda na musulunci ne ingantacce, sai da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka akan sunna, suka akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ne akan addinin gaba ɗaya. Kuma hanyoyin suka akan addinin shine sukan hadisan annabi. Mu kan ai ba mu san addinin ba sai da annabi ya yi mana bayani a cikin hadisansa. Muna gane shari'a ne in annabi ya faɗa. Qala haddathana, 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 qala akhbarana, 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 qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Addini bai ginu ba sai da wannan. Da haka shi Allah ya turo shi ne ya isar da saƙo na addinin ta hanyar bayanin addinin musulunci daga harshensa. To mu kuma ta ina za mu gane addinin? Sai ta hadisan shi. Ƙur'anin kansa ba za mu fahimce shi ba sai hadisai sun fassara mana, sun mana bayanin shi. Da haka ya tabbata a gurin duk musulmi na ƙwarai, sai dai ɗan banza, sai dai mutumin banza, sai dai lalatacce mara albarka, cewa sunnar annabi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne maɓuɓɓuga ta biyu a shari'ar Allah bayan ƙur'ani sai sunan manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma ɗan juma ne da ɗan jummai suna tafiya ne tare, ba a ɗaukan ɗaya ba ɗaya. Da haka in dai addini da manzon Allah ya zo da shi ne, kaji na ce wanda manzon Allah ya zo da shi, to dole sai an ji bayanin annabin ta hanyoyi ingantattu da malaman hadisi suka yi ƙoƙari suka ƙarar da rayuwarsu, wasu ko aure suka ƙi, suka guji duniya, suka guji mulki, suka guji kuɗi, suka wahala, suka tace mana wannan sunna, suka kawo mana ita. Ba don kuma saboda Allah ya yi alkawari zai kare sunna kamar yadda ya yi alkawari zai kare alƙur'ani. Ƙur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, cikin suratul Hijr. Mu ne masu kare zikiri, mu muka saukar da zikiri, ambato alƙur'ani. Daga cikin abin da Allah ya saukar akwai sunna ɗin. Bayan ƙur'anin, sunnar ma mai fassara ƙur'ani ce. Da haka ba a gane addinin ko ba a gane ƙur'anin sai an karanta sunnan. To ai waye ya kawo ƙur'anin? Ai mai sunnan ne ya kawo ƙur'anin. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To kaga ita ma saukar da ita haka kenan. Dan baya magana akan son zuciya shi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ya faɗa wahayi ne. Qur'ani wahayi ne, maganar manzon Allah ma da ya faɗa ba son zuciya ba ne, wahayi ne. To Allah ya yi alƙawari zai kare. Shine ya samar da su Bukhari, su Muslim da sauran manya-manyan malamai a duniya da suka yi hidima wajen kare sunna din. Yau ta zama a duniya da ita ake samun haske. Don haka ya koyan wana, lokacin da fitintinu suka bullo da bidiyoyi suka ɗago kawukansu da 'yan bidi'a da malaman bidi'a a cikin wannan al'umma, suka ƙoƙarin toshe wa mutane kunnuwansu masu kyau.
Na jin sunnar annabi. Suka kawo girgije, suka kawo hayaki, suka kawo duhu, suka kawo abun toshewa, su toshewa mutane kunnuwansu na jin gaskiya, don ƙarya ta cakuda da gaskiya. Suka jefa wa mutane shakka don su bushe hanyar gaskiya akan da yawa ko a kunnuwan da yawa daga cikin musulmi, ta hanyar kira zuwa ga bid'a, kira zuwa ga son zuciya, da saka wa mutane shakka a cikin maganganun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya hadisin da kake saurara, sharhin da kake saurara daga baki annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ake zungurin ka, sai ake Musa maka shakka, ba fa lalle ba ne ba annabi ma ya faɗa. Ko kuma wani ma ya ce ai ba ma sai kai magana da magana annabin ba. Mutum musulmi ya buɗe baki ya ce ba dole ba ne aiki da magana annabi. Mutum musulmi ya buɗe baki ya ce hadisan nan da duniya ta karɓe su, da littattafan nan da tun alfijirin addini ake ta fama su ake bi, wani ya zo ya sa maka shakka ya ce wai ai maganar da annabin aka ce ya faɗa ma ba lalle ya faɗa ba. To wai me amfani wannan magana? Menene dalilin kawo wannan magana akan me? Sai ka ce wa mutum hadisan da yake ji ko yake saurara ba ma lalle ne annabi ya faɗa ba, ko kuma ka ce masa ba fa dole ne sai magana da aiki da magana annabi Muhammadu. Me kake nufi? Jama'a, babu rushe addini sama da wannan. Faɗa ne da musulunci ƙarara, aiki ne ga Yahudawa maƙiya Allah, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Kuma wannan shi ke bayyana muku haƙiƙanin aƙidar mutanen nan. Duk lokacin da al'umma ta yadda za a ce mata wannan annabi aikake daga Allah, aiki da maganarsa ba dole ba, maganarsa da ta inganta, to so ake a ce maka ba dole ne fa sai kai shari'ar musuluncin ba ma. To ai shine abin da annabi ya zo mana shi, shari'a. Ku gane hadarin wannan zance, ku fahimci wannan halaka ce ta tunkaro mu daga bakin wasu da ake kyautata musu zato, ana tsammanin za su haɗa mutane da Allah, ashe raba mutane da Allah za su. Allah sa su gane, Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa kuma mabiya su fahimta. Da haka ya ku yan uwana, idan fitina ta zo irin wannan, babban abin da zai taimaki mutum shine jin tsoron Allah da kuma riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce take haskaka mana hanya ta shiriya, kuma take koran duhu na jahilci da bata. Duk wanda Allah ya bashi takawa, duk wanda Allah ya bashi riko da sunna, to faqad wahabahu Allahu nuran yamshi bihi fi nas. Hakika ana yi masa albishir, Allah ya bashi wani haske da zai rinka tafiya a cikin mutane. Tun da ka samu tsoron Allah, ka samu sunna, ka yi riko da maganganun manzon Allah, to lalle Allah ya baka wani haske da zaka rinka tafiya, kuma ya dora ka akan darbun najah, hanya wacce take ta tsira. Sannan kuma Allah zai baka kariya daga dukkan abubuwa da ake kawowa wanda za su yi maka tasiri akan aƙidarka, akan manhajinka, sannan daga dukkan abin da zai iya nesantar da kai daga bin Allah. Sannan wannan takawa, wannan tsoron Allah shine zai nesantar da kai daga dukkan mummunan tunani, tunani na banza, tunani na mulhidun, tunani na mabarnata masu yaƙi da shari'a amma sun saka rigar shari'a. Wallahi akwai masu rigar shari'a amma a zahiri ne suna da rigar shari'a, amma faɗa suke da shari'a, ko sun sani ko ba su sani ba. To kai sai ka faɗaka, sai ka farga. Babu wani alheri da wani ɗan adam zai iya kawo maka wai alherin da zai nesanta ka da sunan manzon Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san me suke nufi? Idan suka raba ku da hadisan annabi, sai kuma su dora ku akan mafarki, wanda mutanen nan galiban aqidar su abin da suke kai, sun dora mutane akan karamomi na ƙarya, akan mafarkai na ƙarya. Ka raba mutum da sunnar annabi, ka dora shi akan mafarki, ka dora shi akan tarihin wani wanda Allahu alam wani hali yake ciki, Allahu alam wace irin rayuwa yayi. Yaushe mai hankali, yaushe mai tunani, wanda ya san me yake yi, za a raba shi da dahir, a raba shi da tabbas, a raba shi da haƙiƙa, a haɗa shi da gaibu, a haɗa shi da ainihin wato in ce tata. Ka je ka bi wani ba annabi ba, kuma kana tsammanin za ka shiga aljanna? Ka mutu kana jin cewa ba dole sai ka yi aiki da abin da annabi ya zo da shi ba, kuma kana tsammanin za ka shiga aljanna? Kar ka ɓata kanka lokaci. Ya ku yan uwana musulmi, lalle wannan al'umma tana cikin tsananin buƙata ta raya zukatan 'ya'yanta da mabiyanta akan takawa da yaƙini da bin sunna, da watsar da bid'a, a kori bid'a, a yi fada da bid'a, kada a aikata bid'a. Duk inda bid'a ta fito a yi bayaninta, a gaya mutane su guje ta, saboda tana da hadari. Rushe addini take, rushe aƙida take, hana mutane bin daidai take yi. Daga baya kuma ta gadar da in an kori sunnar annabi, to sai kuma a ɗora ka akan sunnar wani ba annabi ba. Gashi nan muna gani a zahiri yadda suke ƙoƙarin kashe kansu akan bin wani mutum, hotonsa kawai suke gani, labarinsa kawai suke gani. Amma yau a sa wa musulmi shakka akan riko da magana da manzon Allah ya zo da ita, babu bala'i da ya wuce wannan. Ya ku yan uwana, idan kuna so ku samu nasara, kuna so ku samu kafuwa, kuna so ku samu ainihin karbuwa, to ku yi riko da takawa da tsoron Allah da riko da sunna. Mu fa al'umma ce ta aqida, mu fa al'umma ce ta imani, aqida ingantacciya, al'umma ce ta risalar muhammadiyya, saƙo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, madaukakin saƙo, alamin saƙo na duniya gabaki ɗaya, ummatu tauhidin khalis. Mu ba al'umma ce ta tauhidi tsantsa, ba shirka, ba kayan shirka, ba bautar wani Allah, ba bautar kabari, ba bautar ɗan adam, ba bautar itace, ba bautar ra'ayin wani, bautar Allah kadai, biyayya wa Allah kadai, riko da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma wanda ya dace da maganganunsa. Mu kuma al'umma ce da aka gina mu akan al-ittiba'u al-mutlaqi lil habibi al-mustafa, mu yi biyayya makauniyar biyayya ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zababbe. Annabi an ce ka bi shi makauniyar biyayya. In dai annabi ne ya faɗa, ya tabbata annabi ya faɗa, rufe idan ka je kawai, wallahi ba zai ja ka ga halaka ba. Yau ai ya fi ka san kanka da kanka, ya fi ka ƙaunar kanka da kanka. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi son mu'minai kawukansu, shi ya fi cancantan kai yadda kake jin kana son kanka, son da annabi yake maka wallahi ya fi naka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya zo muku manzo daga cikin ku, ta abin da zai bakanta muku ya bata muku baya so, yana damun shi, yana kuntata masa, baya jin daɗi, baya son duk abin da zai jefa ku cikin anat, cikin damuwa, cikin matsi, cikin kunci. Mai kwaɗayi ne gare ku na alheri, harisun alaikum, mai tausayi ne da jin kai ga mu'minai, bil mu'minina ra'ufur rahim. To sai wani ya zo ya ce maka wai ba dole sai ka aiki da abin da ya ce maka ba, ko kuma abin da ka yadda da shi na littafi kana bauta wa Allah da maganganun annabi, a ce maka ai ba garanti ba ne, ba tabbas ya faɗa ba. Wallahi wannan diga ce da aka ɗauka ta rugurguje addinin musulunci. Daga baya wani ma zai zo ya ɗaga ya zagi. Gashi nan yau muna ganin yara ƙanana suna kiran hadisai suna zagi, suna ridda a Facebook, suna ridda a WhatsApp, suna ridda a TikTok, suna ridda a kafafen yaɗa labarai. Na'am, iyayen gidan sun buɗe musu hanya. Na rantse da Allah, duk wanda ya soki magana annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ya fita bot daga cikin musulunci. Yanda ka san ana zare gari, ana zare zare zare, ana zare gashi daga cikin gari, haka yake fita daga musulunci. Ba yanda za a yi ka yaƙi wannan sunnan kuma ka zauna a cikin musulunci, ba ɗanta ba ne kai. Ku kula da kyau, maganganun ba su da daɗi, labaran ba su da kyau. Wallahi malam, mafi ingancin littattafai da aka sani, yaro zai kira mai littafin ya dura mai ashar ya zage shi, ya ce kuma abin da wani ɗin ya faɗa ƙarya ne, ba mu yadda ba. Idan ka tambaye shi to me ka yadda da shi? Babu. Daga ƙarshe in tafiya ta tafi zai ce ma maganar malam wani Maganar wali wane, maganar shehi wane. Subhanallah, kun makara a wannan zamani da Allah ya ba wa manzon Allah sojoji masu kare sunna da harasansu da kwakwalansu, masu hana kansu bacci, wanda za su ba da rayuwarsu da jininsu na ƙarshe don kare sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku nemo wani abun ba wannan ba, amma ba dai fada da magana annabi ba, ba dai sukan abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Abun kunya irin waɗannan maganganu a rinka yin su a ƙasa ta musulmi, a gari na musulmi, kuma a ce wai musulmi ne ke faɗa. Wannan abun kunyar ya isa. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa abin da musulmin ƙwarai suka mai da hankali a kai tun da jiya da yau gaba ɗaya shine bayani akan gyaran aƙida, tauhidi, kaɗai ta Allah, bin sa shi shi kadai, koran gunki, koran bautar kabari, koran ra'ayi, kar a bautawa itace, kar a bautawa wani ɗan adam. Babu wani mutum duk matsayinsa, duk girmansa, duk ɗaukakansa da ya kai ko ya isa a bauta masa ko a ɗora shi a kujerar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda ta karama ko wani ɗaukaka da duniya ta bashi. Wallahi babu shi, ba a yi shi ba. Ka Ahmada lam yansha wala huwa yunshau. Mai 20 ya ce ka Ahmada, kamar Ahmadu Muhammad wa rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi irinsa ba, kuma ba za a taɓa yin irinsa ba. Babu wani mutum da za a kawo maganarsa daga baya a kori ta annabi kuma a kawo mana ta wani, babu shi wannan mutum, ba a yi shi ba. Ba masu kwakwalenmu masu ji an gaya mana waye wannan, dan babu shi wannan dan adam ne. Manzon mu sallallahu alaihi wa sallama shine mafi alherin masu tarbiyya, shine mafi alherin masu ladabtarwa ga al'umma gabaki ɗaya. Manzon Allah shine babban malami, shine mafi falala a cikin malamai, shine mafi falala a cikin masu tarbiyya, shine masoyin Allah. Duk duniya ba wanda Allah yake so sama da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Wani dan adam da mace ta haife shi, wani mutum da aka yi naƙudarsa, babu shi wanda ya samu matsayi da daraja irin ta annabi. Wannan kadai ya isa ka ɗauki mafici ka yi annabi fifita, ka kare magana annabi ko da baya nan. Alamar shakiyanci da shaidanci da tabewa, saka wa mutane shakka a cikin maganganun annabi. Alamar tabewa da rashin albarka, mutum ya zo yana lara gefe, yana suka ga abin da musulmi suka aminta da shi na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku raba mu da sunna, ku haɗa mu da me? Ku ce mu ajiye maganar manzon Allah, ku ce ba tabbas ba ne, ku ce ba dole ba ne. To menene ya zama dole? A gaya mu me zan yi, kai a gaya maka me za ka yi. Yanzu har yanzu baka hankalta ba, yanzu har yanzu baka gane ba, yanzu har yanzu a toshe kake, har yanzu baka gane an ja ka ga halaka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutumin fa da yake faɗan wannan magana, wata ran kuma ba mamaki ka ji ya ce maka akwai wasu bayan Allah da Allah ya ba su darajar da za su shiga aljanna kafada da kafada da manzo Allah. Gashi a littafin su barkace, gashi a rubuce, wasu ma cewa ake sun mafi annabawan matsayi. To an zo wurin shara ce ta korar sunna. Kuma wannan shine abin da Yahudawa suke so, abin da maƙiya Allah suke so, su baza kan musulmi. Abin da kuka yadda da shi a sa muku shakka, ku da kanku ku zo ku rushe gidajenku, ku rushe aƙidarku, ku rushe tunaninku mai kyau, abin da iyayenku da kakanninku suka bar ku akai. Wallahi da abin da muka sani, ko kiran sunan manzon Allah akai, wallahi tallahi malam mutane sai ga suna shafa fuskar suna sallallahu alaihi wasallam. To ina ƙauna annabi, ina waƙe-waƙe, ina kaɗe-kaɗe, ina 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 duk waƙar da aka yi masa, duk begen da aka yi masa, duk kazaɗin da aka yi masa, a waye gari kuma ana sa mutane shakka akan binsa ko bin maganarsa, ko a ce ba ma dole sai an yi magana da aiki da maganarsa ba. La ilaha illallah. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dai rahama ga al'umma. Yaya za ku rabu da wanda aka ce rahama ne gare ku? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace ga ya musu an yi wahayi gare ni cewa ubangijin ku ƙwaya ɗaya ne. Kaji ummatat tauhid din kenan. Fala antum muslimun, kun mi ga wuya.
Annabi rahama ce gare ku, kuma ya zo ne da tauhidi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul anbiya. Ni'imar manzon Allah akan wannan al'umma ni'ima ce islamiyya, ni'ima ne alal ummatil islamiyya. Zuwan annabi kadai ni'ima ce ga wannan al'umma. Babu da abin da za mu yi riko da abin da annabi ya zo da shi illa ta hanyar maganganunsa. Babu da abin da za mu riko sai maganganunsa da malamai suka yi aiki, Allah ya ba su kariya, ya taimake su, sai mu bi sai mu samu tsira. Laqad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai ta yanda aiko musu manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi. Kaji sunnar kenan, yana karanta musu alqur'ani, ya fassara musu alqur'ani. Ai manzo Allah ba qur'anin kadai ya karanta ba, sai da ya bayani, sai da ya sharhi. Sahabbai suka ce duk wani alheri da annabi ya sani kafin ya bar duniya, wallahi ko tsuntsu ne yake kakkada fuffukensa, idan akwai wani alheri sai da annabi ya mana bayani kafin ya bar duniya. Ya tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kaji annabi ya koyar da su alqur'ani wal hikmata, ya koyar da su sunna. Ashe abin da manzo Allah ya zo mana da shi, ya zo mana da alqur'ani, ya zo mana da hadisi. Annabi ya koyar, ya ce a koyar, ya karantar, yana da'awa, yana fassara qur'ani, kuma yana ce a koyar da mutane qur'ani. Ubadatu bin Samit ɗaya ne daga cikin ahadun nuqaba, ɗaya ne daga cikin mutane 70 da suka yi wa manzo Allah mubaya'a, bai'atul Aqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Ubada, ya ce kai ka san qur'ani. Ubada ibn Samit yana daga cikin mutane 5 da suka haddace alqur'ani a rayuwar annabi kafin ya bar duniya. Daga cikin aikin da annabi ya ɗora masa, ya ce ka je ka koyar da mutane qur'ani. Manzo Allah yana sharhin hadisi, Ubada yana koyar da qur'ani. Umar Ibn al-Khattab a lokacinsa ya tura Ubada, ya tura Abu Darda, ya tura su Sham, ya ce ku je ku karantar da mutane alqur'ani da sunna da fiqh. Haka suke tafiya tare, alqur'ani hadisi, alqur'ani hadisi, sai bayanin malamai magabata na ƙwarai. Annabi ya zo mana shari'a, ya ɗora mu akan sunna, ya karantar da mu alkitabu wal hikma. Ka je ka duba fassarar malamai mai alhikima, as-sunna, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Da da'awar manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaye da shari'a da maganganun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka kafa daula, da shine aka samu wayewa a duniya, da shine aka kafa milla, aka kafa hanya ta wannan hanya ta shari'a wanda ta ginu akan tauhidi kuma ta ginu akan sunna, kuma shine haƙiƙanin gaskiya da masu hikima tun a da da yau da gobe suke kira akai, shine alkitabu was sunna. Duk mai hankali a cikin masu da'awa da karantarwa yana kiran mutane akan su Qur'ani, su ma riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan shine abin da manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafi ya bar al'umma akai. Wanda duk ya so manzon Allah, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa ya so Allah, ya so shari'ar Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ya ku ɗan uwa musulmi, ku sani cewa bin sunna, bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine masdaru izzil umma, shine inda al'umma, mabubbugar ɗaukakan al'umma da ci gaban al'umma da gyaruwar al'umma. Al'umma ba za ta gyaru ba sai da karatun hadisi da aiki da hadisi. Al'umma ba za ta samu ɗaukaka ba sai ta yi riko da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za kuma ta samu ni'ima ba har abada idan ya kasance maƙiya musulunci cikin mabarnata wanda suke cikin addinin da wanda suke wajen addinin suka haɗa kai suke yaƙar addini ta hanyar kautar da mutane daga bin sunna ɗin da kuma aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Innaha musibatun kubra wa jarimatun uzma, babbar musiba da barna da jarima kenan mai girman gaske. Ku sani lalle ɗaukaka ku, ku wannan al'umma, rabauta ku, ku wannan al'umma, gyaruwar ku, ku wannan al'umma, shiriwar ku, Ku wannan al'umma yana rataye da bin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ku saba annabi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Su kiyaye taka tsantsan ɗinsu a hir ga wannan al'umma da za su sabawa maganar annabi, su sabawa shari'ar annabi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Ya umarce ku, kun ce ba dole ku bi ba. Ya umarce ku, kun ce ba lalle ya faɗa ba. To in ba lalle ya faɗa ba, ina wanda lalle ya faɗa ɗin? Idan ka ce min ba lalle ya faɗa ba, bai ce ba, to wanne zan bi? In rushe abinda shekaru dubu da wani abu ɗaruruka aka yi, ka zo ka ɗora ni akan gaibu, ka ɗora ni akan keken ɓera, ka ɗora ni akan hayaƙi, ka ɗora ni akan bid'a, ka ɗora ni akan bata. Subhanallah. Ku yi kwaɗayi ƙwarai akan bin sunna, ku yi kwaɗayi ƙwarai akan bin salaf, magabatanmu na ƙwarai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ce duk wanda ya jayayya ya saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaji Qur'ani, bayan gaskiya ta bayyana gare shi da shari'a, ya bi hanyar waɗanda ba mu'minai ba, ya bi hanyar ba salafus salih magabata na ƙwarai ba, za mu jibinta masa abin da ya jibintar wa kansa, za mu ɗora shi akan abin da ya ɗoro a kansa, kuma sai mun sa shi cikin wutar jahannama. Tir da makoma irin wutar jahannama. Ya Ahlus sunna, ku yi riko da sunna. Ba a ce da ku Ahlus sunna ba sai da kuka zamanto masu riko da sunna. Ya Ahlus sunna, al-ittiba'a ittiba'a, ku yi biyayya, ku yi da'a ga maganganun manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Taka tsantsan ɗinku, ku kiyaye bid'a, ku nisanci bid'a. Alhadara alhadara min al-ittiba'i al-ibtida'i wa ittiba'i al-hawa. Bid'a da bin son zuciya ku yi nesa. Ku sani gaskiya ba fa tana tare da masu yawa bane. A'a, hujja da dalili shine gaskiya. Waye riƙe gaskiya? Waye yake kan daidai? Sannan kuma ku sani, ya ku masu ɗaukan sunna, ya ku masu dakon sunna, ya ku Ahlus sunna, ya ku masu yada sunna, lokaci yayi da ya kamata ku haɗa kawo kanku, ku jamma a kalmominku, ku daidaita sahunku, ku haɗa zukatanku, ku ji tsoron buɗe wasu ƙofofi a cikinku wanda zai sabbaba saɓani na ɓangaranci, saɓani akan siyasa, siyasa ta raba mu alhali aƙidanmu ɗaya. 'Yan siyasa su watsa mu, 'yan siyasa su yi kace-kace da mu don samun biyan buƙatarsu. Mu yi nesa, mu kiyaye duk abin da ya faru tsakaninmu. Mu tuna cewa uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, littafinmu ɗaya, annabinmu ɗaya, aƙidanmu ɗaya, manhajinmu ɗaya. Ko da mun samu bambancin fahimta a siyasa, bambancin fahimta a siyasa ba shine bambanci a masallaci ba, ba shine bambancin a cikin zuciyata ba. Siyasa abar duniya ce, siyasa fahimta ne, siyasa ra'ayi ne. Da kar ku bari 'yan siyasa su watsa ku. Saɓani can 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 akan siyasa. Kar ku rinka ta'assubanci da ƙabilanci na ainihin jam'iyya ko na ƙungiyoyi ko kuma na ƙabilu ko kuma na wata jama'a ko kuma ɓangaranci. Ka ce wai kai wane ne, ba na tare da wane. Wannan laisa min dinillahi fi shay, ba wani abu bane a cikin addinin Allah. Allah baya so. Lalle ku sani gaskiya ya ku yan uwana ba a tsaye da ita akan wani mutum ɗaya ba fa. Gaskiyar ba akan wani mutum ƙwaya ɗaya take ba a cikin wannan al'umma aka ce banda wani ba, ko wata ƙungiya ita kaɗai banda sauran ba. Matuƙar duka suna kan alkitabu, matuƙar duka suna kan as-sunna, to koda sun samu bambancin fahimta, bambancin siyasa, bambancin launin fata, bambancin gari, bambancin kasuwa, bambancin sana'a, bambancin tsawo, bambancin ra'ayin abinci, bambancin kaza, wannan baya nuna an samu bambanci akan asali, akan tushe, wanda shine riko da alkitabu da as-sunna. Maƙiyanmu sun shige mu ta inda ba mu farga ba, sai suka shiga suka sa mana saɓani inda bai kamata mu saba ba, suka shigo mana ta inda bai kamata su shigo mana ba.
Sai suka mai da mu ba mu waye ba, sai suka mai da mu ba mu gane ba, sai suka samu muna ta faɗa kamar yadda muke faɗa akan siyasa, sai kuma muke faɗa akan ainihin wato aƙidar ta ma siyasar sai ta zo ta shiga ciki. Kar ku yi haka, kada ku yi haka, ya ku masu riko da maganar manzon Allah da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman a irin wannan lokaci da makiya Allah suka buɗe bakinsu, suka buɗe idanuwansu, a ada'ullah cikin makiya na waje, a ada'ullah cikin makiya na ciki, suna fada da wannan sunna, suna fada da wannan aqida. A'a, mu haɗu mu yi haƙuri da juna, kuma lallai za a yi kuskure, wal khata'u waridun ala kulli bashar, ba wanda ba zai kuskure ba, kowane ɗaya a cikin mu zai iya kuskure. Kuskure ne, wajen an ce maka wani ya yi kuskure, ka fito ka ce ba na tare da shi, ashe kaza, to ai ba annabi ba ne, malami yake, wani bawan Allah ne, wani mai matsayi ne, wani mai ilimi ne, in ya yi kuskure suka ce to ai ɗabi'a ɗan adam ne dama ya yi kuskure. Allah ya fi mana kurakuran mu gabaki ɗaya. An shar'anta nasiha da jan kunne tsakaninmu da junanmu ta hanyar girmama juna da mutunta juna. Idan muka haɗu sai mu yaƙi mai ƙoƙarin rushe mana aƙidanmu, amma in muka watse to ba za mu iya faɗa da abokin gabanmu ba. Kuma akwai lada ga nasiha, sannan kuma an hana cutar da 'yan uwa, ni in cuce ka, kai ka cuce mu, alhali muna aƙida guda, muna kan ainihin wato manufa guda. Wannan kuskure ne. Kar mu ce yaɗa raddi da gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Wane ya yi raddi akan wane, wane ya ɗauka ya rama, wane ma ya yada, masu yadawa a social media, wane ya yi raddi wane, wane ya zagi wane, wataƙila yana cikin fushi yayi, wataƙila wani abu aka mai ba daidai ba, wataƙila ka je ka samu shi Allah ya yafe masa kuskuren da yayi, kai kuma da ka je ka yada wannan saɓani ka zama ba za ka iya kuɓuta a gaban Allah ba. Da haka zai iya yiwa in samu saɓani tsakanina da wane, zai iya yiwa tsakanin wancan ƙungiya da wancan ƙungiya samu saɓani. Abinda aka fi damuwa akan aqida suka samu saɓani? A'a. Abu akan sunna suka samu saɓani? A'a. Akan wani abu suka samu saɓani. To kar mu bari a buɗe mana kofofin rarrabuwa da raddi a tsakaninmu da shagaltuwa akan irin abin da wato makiya Allah suke so mu shigaltu akai. An raba mu da hanya ta ƙwarai, an raba mu da ainihin wato hanya ta daidai, an ɗora mu akan gaibu, an ɗora mu akan saɓani, an ɗora mu akan faɗa. Yau gashi har an samu masu faɗa da sunna, masu faɗa da magana annabi, sun zo suna yaɗa abin da suke yaɗawa. Ƴan uwa Ahlus sunna a yau su suka fi kowa cancantan ayyukansu na da'awa, su haɗa junansu, su girmama junansu, su yi haɗin kai da shugabanninsu da malamansu da masu da'awarsu, don su kore dukkan wani saɓani da ke iya zuwa tsakaninsu ko abin da ake so a kewaye su da shi. Ina son shaida muku guda wanda da shi zan tafi wannan kuɗi ba. Babu wata da'awa da take tafiya a wannan ƙasa ko a Afirka nan gaba ɗaya, in ka ga dama ma ka ce a duniya a yau, in ba da'awar Ahlus sunna wal jama'a ba. Me wannan da'awa? Kira akan tauhidi, kira akan bin annabi da gaskiya ba da ƙarya ba, aiki da maganganun manzon Allah. Da haka makiya Allah sun duba yaya za su yi su rage mutane daga wannan biyayya da ake wa annabi, daga wannan haɗuwa da ake wa annabi, kowa ya ce alkitabu wa sunna. A'a, sai aka dasa wasu a ƙasar nan, za ku ji kullum kira suke akan su ƙur'ani kawai za su bi. An kashe musu kuɗi, suna da kafafen yaɗa labarai, suna da riguna masu kyau da in suka saka za a kalle su, suna ta magana a fili ƙarara cewa alƙur'ani, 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 sunna fa a kore ta. Magana ƙatti ne, magana banza ne. Yau a waye gari a ƙasar nan akwai wanda zai iya buɗe baki ya ce kar abu hadisi, kar abu magana annabi, ɓata ne, san zuciya ne, ya ɗauko suna annabi ya zage ta. Abin da aka tabbatar mutum ya fito ya izgili da shi, wai ya duba itikafi, mutum ya zo yana zagin itikafi. Duba tahajjudi, mutum ya zo yana zagin tahajjudi saboda hadisan annabi sun tabbatar ai. Hanyoyin da aka ce muku annabi yayi, to shi suke bi su rugurguje. In suka rugurguje wannan hanyoyi da aka ce annabi yayi, to su rugurguje addini gaba ɗaya. To sai a waye gari kuma sai a samu wasu kuma su zo su sa maka shakka akan hadisan ma da kake bauta Allah da su. Shikenan kuma muka waye gari me za mu riƙe? Sun ɗora mu akan bata. Shikenan sai yahudanci, sai kin Allah, sai a waye gari gaskiya an binne ta. Kada Allah ya kai mu wannan lokaci. Da haka wajibi ne duk inda Ahlus sunna yake ya fito ya yaƙi ya kare addinin Allah ta hanyar yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wajibi ne akan ka, kar kai bacci, kar ka kwanta.
Kuma da wannan ne za su kawo mana rabuwar kai. Ko ba komai sun sa muna ta mai da martani wa juna. To abin da suke so kenan. Bature ya ce divide and rule, raba kansu sai ka iya shugabantansu. Ba za su iya mallakan ku ba, ba za su iya cin nasara akan ku a siyasa ba, sai sun raba tsakaninku, sai sun koya muku fada da jayayya a tsakaninku, sai sun shuka muku bala'i. In kun rabu to sai su mamaye ku. Wanda yau duniyar haka take tafiya. Ku faɗaka, ku lura, ku gane, ku nemi taimakon Allah da riko da gaskiya da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.